Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أآنك يا معين. نعم.
وكذلك لا يصح أن يتصور له الشيطان في سورة ملك.
نعم. نعم. وكذلك Malam alƙali ya ce haka nan ma yadda muka yi bayanin wannan da ya wuce, to irinsa dai wannan bayanin la ya sihu, ba zai inganta ba ko bai inganta ba an ya tasawwara shi shaidan ko aljani ko ya surantu lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi a shaidanu kenan, an ya tasawwara ya surantu shaidan lahu ga annabi alaihi salatu wassalamu, ko kuma lahu ga nabi ko wani annabi ma ko fi surati malikin, ya zo a cikin surar mala'ika dan ya zo ko ya kawo masa wani abu ko ya rikitar da shi.
To. في سورة ملك. To.
Shaidan ba zai taɓa siffanta da mala'ika ba, amma zai iya suranta da duk wani abu da yake na halitta ne, musamman ma waɗanda suka shafi ba ɗan adam ba.
To.
Kaga na baya da aka zo, ai Sheikh Abdulrazzaq, lokacin da manzo Allah ya ce shedan ya zo yana sallah, yana nema ya kawo masa wargi, ya wofi ya kama shi ko, sai Abdulrazzaq ya ce ai su a cikin surar mage ya zo.
Mage.
Kaga zai iya zama surar mage ko kare ko wata dabbar, amma dai isurantu da suran mala'ika, wannan Allah bai bashi wannan ikon ba.
To.
Shine la yasihu, ba zai bai inganta an ya tasawwara shaidanu, shaidan ya surantu lahu ga annabi fi suratil maliki, a cikin surar mala'ika, wa yulabbasu alaihi, dan yayi masa talbisi ya yawa.
To. To. Wai لا في أول الرسالة ولا بعدها.
Na'am, na'am. Wa yulabbasu alaihi, dan ya rikitar, ya ɓadda kama ko ɓadda ba mi yayi dan ya rikitar ba, wannan ba zai yiwu ba.
To. To.
Lafi awwalin risalati, ba ma a farkon risala ba, ba ma farkon tun farkon da aka bashi annabtin ba ma, wala ba da ha ba, wato wala tun ma kafin a bashi annabta din, shedan ba zai taɓa suranta lokacin da yake zuwa gari Hira'i, wai mala'ika ya zo masa da sauransa ko, tun sannan ba a yi wahayi ba, to tun ma a wannan lokacin shedan Allah ba zai ba shi dama ya surantu da mala'ika ba, wala ba'adha, ballantana kuma bayan an aiko annabi alaihi salatu wassalam.
To. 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 Wal i'timadu fi zalika dalilul mu'jizati, bal la yashukku an-nabiy anna ma ya'tihi min Allahi malakun wa rasuluhu haqiqatan, imma bi ilmi daruriyyin yakhluquhu Allahu lahu aw bi burhanin yuzhiruhu ladayhi.
Na'am. Na'am. Yace na'am. Na'am. Litattimma kalimatu rabbika sidqan wa adalan la mubaddala li kalimatihi ko yanwa.
Kalmatu rabbika sidqan wa adlan.
Shine ya ce wal itimadu fi zalika, abun dogaro a wannan guri na cewa shedan ko aljani ba zai suranti da mala'ika ba, to me abun dogaro a cikin wannan ko?
To. To.
Shine ya ce dalilul mu'jizati, dalilin mu'jiza mana. Mu'jizar annabi alayhi salatu wassalam ba zai yiwu ba shedan aljani yayi kama da mala'ika ba, bare har ya zo ya ce ya kawo ko wahayi ko wani abu ba.
To. To.
Balla ya shukkun nabiyu, bari ma dai ai annabi bai taɓa yin shakka ba Annama yatihi minallahi, abin da yake zo masa daga gurin Allah na daga wahayi a kawo masa, almalaku, ai mala'ika ne.
Malaku. Malaku.
Bai taba shakka cewa ba mala'ika ba ne ba, ko wani ne ya suranta da suran mala'ika, bai taba wannan shakkar ba.
To. To.
Wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne shi mala'ikan kenan, mala'ika Jibrilu kenan.
Wa rasuluhu. Ehe. Okay. Hakikatan.
Hakikatan, wannan abu ne hakika, babu wani ja ka ja na ja, babu zancen wani ja a cikin wannan.
To. To.
Eh, a ce ko akwai wani wanda ya kokwantan annabi wai yana shakkar wai ko aljani yayi kama da mala'ika, wannan hakikatan ne, abu ne a zahiri, ba wai sai ma an yi wani buƙatar neman wani dalili ba.
To. To. Imma bi ilmin daruri.
Imma to wannan abun zai zamanto imma bi ilmin daruriyun, ko dai da ilimi ne nan darura, ko ilimi nan darura kuwa ai kowa ma ya san shi, ko ilimin darura kowa ma ya san shi.
Eh.
Duk wanda yake jin yunwa in ya ci abinci ya zai yi? Ai zai ji ya ƙoshi ne, ilimin daruri kenan, ko yawwa.
Eh.
Duk wanda aka ga ya kwanta ya yi lulluɓa, ilimin daruri kawai an san me bacci zai yi, shine daruriyar, ko yawwa. To ko dai da ma wannan din ya haliquhullahu lahu, da Allah zai halicci wannan dalilin nan daruri lahu ga annabi, ya san cewa aljani ba zai kama da siffanti da mala'ika ba.
Eh. Yahliqu Allahu aw Aw bi burhanin yuzhiruhu ladayhi.
Aw bi burhanin, ko kuma da wani dalili kaɗa'i, dalili kaɗa'i wanda zai baka nuna maka cewa manzon Allah baya shakka, ko yawwa, ya sha wucewa yana tafiya a ga bishiya ta taho ta keta ƙasa ta zo ta gaishe shi ta koma, ko yawwa, ko dutse ko wani abu ya yi masa sallama, kowa fa yana ji, ba wai shi kadai shi da aka yi wa sallama yake, a duk sahabban wanda suke tare a gurin, ko suna ji za a yi, ko kura ta zo ta yi magana, duk an ji wannan fa a fili, ba wai a ɓoye ba.
To. Kaɗai ba. Eh.
To shine bi burhani, da dalili kaɗai wanda duk jayayyarka sai dai kai inadi kawai.
To. To.
Ya zaharahu ladaihi, da Allah zai fito da shi ta ɓangarensa.
Yuzhiruhu ladayhi litatimma kalimatun rabbika sidqan wa adlan.
Yau yauwa, ba don komai ba Allah yake yin wannan, litatimma kalimatu rabbika, dan kalmar Ubangiji ta kai matuƙa gurin kafuwa da kafa hujja da dalili, ko cewa Allah fa baya saba alƙawari, ko shine litatimma kalimatu rabbika sidiqan, a gaskiya.
Eh. Sidqan wa adlan.
Duk wanda ya bi annabi, alƙawarin Allah yana nan, aljanna zai sa shi. Duk wanda ya ƙi annabi, alƙawarin Allah yana nan, wuta zai sa shi. To Allah fa litatimma kalimatu rabbika, Allah ba zai canja ba dan wani matsayinka ko wani iya maganarka ba za ta canji ba, ko wa adalan, kuma Allah mai adalci ne.
Adlan.
Idan ka yi abu alheri a matsayinka na musulmi ɗaya, zai baka 10 ko 70, ko ya baka 700, ko ya baka 7,000, ko ya baka miliyan 7, ɗaya kawai ka yi, ko idan kuma mutum ya yi zunubi guda ɗaya, sai a ba shi zunubi guda ɗaya, shine adalan ɗin, ko yawwa.
Adlan. La mubaddila li kalimatihi.
Likalimatihi. To fa kowa da kowa ya sani, babu fa abin da zai canja zancen Allah, babu abin da zai canja alkawarin Allah da yayi ga wanda ya bi annabi, da alkawarin Allah da yayi wanda ya ƙi bin annabi. Duka wannan, duk wata dabara da za ka yi, kowace ƙungiya kake, ba za ka sha ba.
To.
Hanya ɗaya ce kawai tilo ƙwaya ɗaya, ka bi annabi. Matuƙar ka bi wata hanyar, to kawai za a baka ko nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, ko sai a baka da wannan hanyar, in ya so kuma a gani yanda za a yi.
Eh. To. Yes. Eh. To.
Ka bu mu aiko wani annabi ba manzo kafin kai, min rasulin, ko daga manzo, wala nabiyin, ko annabi wanda aka bashi annabta, ko illa idza tamanna ash-shaytanu alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Illa idza tamanna, face sai wannan annabin ko wannan rasuli din tamanna yayi karatu, ƙira'a kenan.
Eh. Eh. To.
Tamanna a nan ƙira'a kenan, zai yi karatu.
To.
Alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan yayi ƙoƙarin Ya shigar da wani abu a cikin karatunsa lokacin da yake karatun, dan ya hargitsa abu, ya sa waɗanda suke jin karatun sai su ji wani abu daban, ba abin da annabin ne yake faɗa ba, ba sai annabi kawai ba ko. Yawwa, an kisa wata dai malamai sun ta magana akan ta ko na gurin annabi alaihi salatu wasalam, waɗanda da yawan gwarazan malamai sun soke wannan kisar. To amma dai abin da ake nufi kenan, shedan zai yi ƙoƙarin ya ɓata ƙira'ar da shi annabin zai yi ko. To alƙar shaidan fi umniyatihi, sai shaidan ya dinga jefa wasu kalmomi ko wasu harafai ko jirkin da karatun ko a kunnan masu sauraron shi wannan annabi ko.
Fa'alam anna lisani lin nasi fi ma'ana hadhihi al-ayati aqawila.
Na fa'alam, malam mai ashafa ya ce to ka sani dangane da wannan aya, anna lil nasi, ai malamai masana aya, masana tafsirin alqur'ani, fi ma'ana hadhihi ayati, a cikin fassara wannan aya, a ƙawila, akwai zantuttuka daban-daban iri-iri. Akwai malamai da dama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shine a ƙawila ko. Minha
as-sahalu was-saminu wal-gassu.
wal wa'asu ko Minha, daga cikin aƙawila ɗin, zantuttukan da aka yi na fassararta, akwai as-sahalu ko akwai fassara mai sauƙi yadda kowa zai iya ganewa ko. Yawwa, akwai alwa'asu, akwai kuma mai wahalawa ko mai wahalawa wanda take ba kowa ne zai gane ba, ko kuma akwai as-sahalu, ko kuma as-sahalu kace akwai karɓaɓɓiya, wal wa'asu akwai kuma wacce ba za a karɓa ba a cikin abin nan ko. Alamar ni a'udhu bika ko min wasa ko safari wa ka'abatul manzar, in ji annabi ko. Ya to shine.
Wasaminu.
Akwai kuma mai romo, mai mai a cikin fassarorin ma, mai mai samini kenan ko, ya ɗauko ista'ara ce a ciki. Akwai saminu mai daɗi kenan ko, inda aka ce nama mai mai an yi romo, ai kaga mai daɗi kenan. To akwai fassarar mai daɗi kamar romo, akwai kuma walgasu, kuma akwai kuma abin nan, in an ce algasu ana nufin wannan kenan, ya sunanta, bijima ko ba bijima ba, ya sunanta wacce take mara mai, guzuma. To shine gas, guzuma kenan. A cikin fassara kuma akwai mara mai, kaga ba wanda zai ɗau wannan ko. Malam mai ashafa kenan, duk isti'ara ce wannan. Na'am.
Wa aula ma yuqalu fiha ma alayhi al-jamhur
min al-mufassirina. To gaba ɗaya ma dai bai kawo mana waɗancan ba, sai ya ce mana to kawai ma a taƙaice, wa aula, abin da ya fi dacewa, ma yuqalu, abin da ake bi ake faɗa, fiha, a cikin wannan aya, abin da ake fassarawa, ma alaihil jamhur, abin da jamhurul mufassirina suka tafi kan cewa ita ce wannan fassara. Mai ashafa ya ce to ita ce aula, ita za ka ɗauka. Mecece zai faɗa?
Annal tamanni Ha huna at-tilawatu.
Na'am. At-tilawatu wa ilqa'u shaytani fiha.
Fiha isgaluhu Hawadira wa azkarin min
Na'am. umurud dunya littali
littali yudkhil alayhi alwa'ma wan nisyana
fi ma talahu. Na'am.
Aw yudkhil ghayra zalika ala afham as-sami'ina min at-tahrif
wasu tawili. Iya nan zaka tsaya. Na'am. Yawa shine ya ce anna tamanni ko lokacin da aka faɗa din ko wala nabiyan illa iza tamanna. To menene tamanna wanda jamhurin masu fassara suka ce? Ce anna tamanni hahuna, abin da ake nufi da tamanni hahuna a cikin waccan ayar ana nufin attilawatu, karatu kenan. Tala ya tulu tilawata ko, yawwa shine karatu kenan. Wa ilqa'u shaydani, da kuma jefawa shaydan Fiha, a cikin tilawa ɗin ko?
Ishgalu.
Ishgaluhu, shagaltawarsa, ya dinga jefa abubukan da zai shagalantar da mutum yana cikin sallah, kana cikin karatu ko?
To.
Bi hawa dira, a cikin zuciyar mai karatun ya dinga jefa masa. Da ka fara sallah sai ka tuno wani abu da shekara 10 ma da ya wuce, sai ka tuno shi dandana ko?
Wa azkarin min umurin duniya.
Yawwa. Yayi ta sa ka kai ta azkari, kai ta tunani, kai ta tuttunowa min umur duniya, na daga al'amuran duniya. Shedan sai ya sa ka kai ta tuttuno waɗannan ko?
To.
Littali ga mai karatun, wanda yake karatun sai ya sa shi ya ta yin tunani iri-iri ko?
Hatta yudkhila alayhi al-wahma.
Imamu Shafi'i yana cewa idan wata matsala ta rikice mun, ko kuma na san wani abu na manta, na yi na in tuno, ya ce sai in mazan yin alwala in ta da sallah. Ya ce kafin in yi raka a biyu tuni shaidan ya kawo min kayana, sai in ji kawai na tuno ta. In ji Imamu Shafi'i ce da na ta da sallah ne kawai sai in ji na tuno ta. Haka Imamu Shafi'i. To haka shaidan din yake, shine ma'anar fassarar waccan ayar kenan. Na.
Hatta yudkhila alayhi al-wahma.
Hatta yudkhila alaihi, hashi shaidan ya dinga shigarwa alaihi ga mai karatun Alwahama, wahami, ya ta tunani iri-iri, ya ta wahami.
Alwahama. Wanni siyana.
Da mantuwa, raka'a nawa nayi ne bayan Fatiha mako na yi sura kuwa, duk shine fa nisiyani, kamar ta ma abin da kake yi.
To, fi ma ya talahu.
Fi ma talahu, a cikin abin da yake karatun.
Aw yudkhila ghayra zalika ala afhami sami'ina.
Ko ma dai ya ta shigo Ko kuma in bai yi wannan ba, to kuma sai ya dawo ɓangaren masu sauraren karatun da ake karatun su, ya dukhilu, sai ya dinga shigar da gayar zalika, wani waɗannan ɗin da nisiyani da wahamu ɗin, ala afhamu sami'ina, a cikin abu jin masu sauraro, mina taharifi.
Mina taharifi.
Sai ya dinga harrafa abu, ya dinga juya shi. Taharifi shine ka juya abu, ka jirkitar da shi. Ga yanda yake, sai ya sa musu a kunnen su ji ba daidai ba. Ita ce waccan kissar da garani din da ake faɗa ko a cikin suratu wannan jam'i za hawa ma dalla sahibu kuma ma gawa ko ko ma yandaku alal hawa. Ana cikin karatu sai shaidan ya jeho wata kalma mara daɗi, waɗanda suke baya ko suka ji, musamman mushrikan Qurayshawa ko lokacin da aka zo fasjudu, sai aka yi sajadar da Qurayshawan mushrikan da duk musulmi aka yi abin nan inda ya jeho musu cewa menene wa innaha laturja ko tilkar ganani qol'ola inna shafa'ataha laturja. Sai ya jeho wannan taharifin kenan, shine taharifi. Ya jeho sai kunnan mushrikai da sahabbai suka ji. Ana tafiya sajada, sai aka yi sajada har da su suka ce yawwa, Muhammad ya bi, ya fara ganin cewa ai gare ya zo ai sulhu. To shine taharifi, ya juya musu wannan din, ya jeho wannan abun da muka faɗa yanzu ko.
Wasu ta'wila.
Ko kuma ba a wannan ba ma zai iya shiga gurin malamai ma ko wasu itawili ya sa su yi mummunan fassara ko a cikin ayat tamanna din.
To, ma yuziluhu Allahu.
Amma duk wannan gaba ɗaya ma yaziluhu Allah, Allah yana shafe wannan, yana kauda shi.
To.
Wayan sahuhu, yana shafe shi dai.
Wa yaksifu labsahu.
Yana bayyana labsuhu, ɓoyan da yayi a fili, duk yanda ya ciccusa wani abu ya tara, Allah sai ya fito da shi fili, masana sun sani sun gane.
To, wahi kuma ayatihi.
Kuma Allah madaukakin sarki wai hukima ayatihi, shi yake daidaita ya gyara ya tsara ayoyinsa.
To, wasu ya'atil kalamu ala hadhihi al-ayati ba'da.
Ba'adu.
Ba'du.
Wa sayatil kalamu, malam mai ashafa kaɗan kenan ko?
Insha Allah.
Ko ya ce ko bi ashba'i ko da bayani shaba'i cikakke kenan ko min haza insha Allah ta'ala.
Oh, bi bi ashba'a min Insha Allah. Wa qad haka Samarqandi.
As-Samarqandiyo, na'am, wa qad
Inkara qawl man qala bitasallu shaytani ala mulki Sulaimana wa galabatihi alayhi wa anna misla hadha La yasihu.
Wa qad haka Samarqandiyu, Imamu Samarqandi ya hakaito inkara kin ko in an yayi inkarin ƙauliman ƙala, faɗar wanda ya ce bi tasallidi shaiɗani, da wato sallada shaiɗan, ala mulki Sulaimana, a bisa mulkin Annabi Sulaiman ko? Ko? Wa alqaina ala kursiyyihi jasadan ko? Sun ma'ana ko? To wai akwai masu tafsirin da suka ce wani aljani ne ya zo ya zauna akan kujeran mulkin Annabi Sulaimana, saboda haka sai ya ƙwace mulkin. Samarkandi ya ce ƙarya ne wannan, ya yi inkarin wannan, ya ce ba zai yiwu ba ko? Shine wa galabatihi alaihi, da rinjayar shi wannan shaidanin wai alaihi ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Wa anna misli haza, ka faɗi irin wannan ma magana ai la yasihu, bai inganta ba. Annabi mursali. Na'am.
Wa qad zakarna qissata Sulaimana mubayyinatan ba'da haza.
Malam mai Ashafa ya ce wa qad zakarna, ai in ka tuna mun ambaci qissata Sulaimana, mun yi bayanin wancan kissa ta Annabi Sulaimana, mu bayyana tan muna bayyana ta filla filla ba da haza, kafin a zo wannan guri. Mun yi bayani, wanda yake so sai ya koma can gurin bayanin ya gani, zai ga bayanin.
Wa man qala innal jasada huwa alwaladu allazi
wulida lahu. To akwai kuma wani wanda ya fassara ya ce a'a, abinda ake nufi wa alƙaina alai ko wa ala kursihi jasadan din, menene jasadan? Wancan mai fassara na farko ya ce aljani ne ya zo ya zauna kan kujerarsa. Akwai kuma wani wanda ya ce a'a, ai huwal waladu, wannan dan nasa ne, allazi wulida lahu, wanda aka haifa masa. A cikin kissar wanda Imamu Buhari ya rawaito, masu sira sun rawaito, Annabi Suleiman ya yi bakance ne, yana da iyali guda 99. Ya yi bakance ya ce yau da daddare sai ya sadu da duk waɗannan iyalin nasa 99 ɗin kaf ɗinsu, kuma kowace sai ta haifi ɗa namiji, kowane ɗan kuma a ciki zai tashi ya yi jihadi ya ɗaukaka kalmar Allah ko? To shi ne ƙissar abin. To kuma a yanda masu sira suka ce sai bai ce insha Allahu ba, saboda haka ya zo ya sadu da duk iyalan nan nasa, amma kuma sai ya zamanto ƙwaya ɗaya ce ta innal jasada huwal waladul ladzi, shine dan da aka haifa masa ƙwaya ɗayan wannan da ya bankaci, shine fassararsa ne.
To wa qala Abu Muhammadin Makkiyun fi qissati Ayuba wa qawlihi anni
masaniyar shaydanu bi nusibin wa azab ko? Wa qala Abu Muhammadin, Abu Muhammadu Makiyu ya faɗa fi qissati Ayuba, a cikin ƙissa Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, wa qawlihi, da faɗa Allah maɗaukakin sarki, ko da faɗa shi Annabi Ayuba da ya ce anni masaniyar shaiɗanu ko ni kaman shaiɗan ya shafe ni, binasabin, da cututtuka, wa azabin ko daga binasabin, da wato wahalhalu, wa azabin, da kuma cututtuka. To me Abu Muhammad al-Makki ya ce?
Innahu la yajuzu li ahadin an yata'awwala anna shaytana huwa allazi amradahu wa alqa dabra
fi badanihi. Innahu, ay lamarin yanda al'amarin yake, la yajuzu li ahadin, bai halitta ga mutum, ga wani mutum ba ko an ya ta'awwala, yayi fassara, yayi tawilin anna shaydana, cewa a cikin wannan aya cewa shaydan wallazi amradahu, shine shaydan ne ya sa masa cutar. Bai halitta ka faɗa haka ba, ba annabi ba ma, ko ma mutum ne dan uwanka, ai Allah ne yake sa ko shi yake warkarwa. Yawwa, to bai halatta wani ya fassara cewa wai shedan ne ya sa wa Annabi Ayuba cuta ba ko? Yawwa, wa alqadarra, kuma ya jefa masa wahalhalu da cututtuka fi badanihi, a jikinsa ko?
Wala yakunu zalika Illa bi fi'lillahi wa amrihi.
Yawwa, wala yakunu zalika, ai abkuwar wannan cuta ko ga kowa ma ba zai taɓa faruwa ba illa bi fi'ilillahi, sai da aikin Allah. Allah shi zai sa, wa amrihi, kuma da al'amarinsa.
To.
Ko?
Liyabtalihim.
Liyabtaliyahum. Ko? Yawwa.
Wasibahum.
Yawwa, liyabtaliyahum, dan a jarrabe su ko dan a na Wa yusibahum, kuma dan ai sai an yi jarraba sannan ake ƙara lada ko?
yusibahum.
Sai an jarraba mutum an ce yayi sallah, to kaga ai yin sallah jarraba ce, ka katse abinka ka zo ka yi, to sannan wai yusibahum ka samu lada ko, shine liyabtaliyahum ko? Yawwa.
Qala al-makkiyu.
Daman kuma hadisi ya tabbatar da cewa ai Allah idan ya nufi bawansa da alheri to sai ya jarrabe su ko? Kuma annabi ya ce mafi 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 wato jarraba Allah shine annabawa da mursalai, fal amsalu summa al amsalu ko? Gwargwadon matsayinka a gurin Allah, gwargwadon fada za ka yi ta shan jarrabawa ne. Karka ce wai ka kai can shikenan, sannan ne ma za a fara jarraba ka a ga da gaske ne. Yau to shine wannan liyabtaliyahum, sawa annabi Ayuba ko rashin lafiya da yayi, ai ba wani abu ne, dan Allah ya dada jarraba, dan ya dada bashi makami ne. Shine abun nan din. Qala al-makkiyu.
Qala al-makkiyu.
Na'am.
Wa qila inna allazi asabahu shaytanu ma waswasa bihi ila ahlihi.
Na'am. A wata fassara kuma dai da shi malam Maki ya sake haikaito mana, ya ce wakila a wani zancen kuma an ce innal ladhi asabahu shaydanu, kaga abin da shi shaydan ya sa masa shine ma wasa wasa bihi, abin da ya sa waswasi bihi da shi, ila ahlihi, ga iyalinsa, ya sa wa iyalinsa waswasi, wanda kisar Qur'anin ai ta faɗa ko, wanda har shi annabi Ayuba ya bakancin sai ya to sai ya daki ita matar tashi, to saboda wannan waswasin ko yanwa, to shine urkur birjilaka ko da alqur'ani ya faɗa. To shine ce wannan waswasin shine ta mana din alƙar shaydanu din a ahalin sai ya yi musu waswasi, ba wai annabin ba.
Fa in kulta fama ma'ana qawlihi ta'ala an yusha'a wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura.
Fa in qulta, idan ka ce ko ba ma ma'ana qaulihi ta'ala, menene fassarar faɗa Allah maɗaukakin sarki ko da ya faɗa ga an yusha'a ko daga Yusha'u, Yusha'u babban wato sahabin annabi Musa alaihi salatu wassalamu ko, wanda mun ji kissarsa a cikin Alqur'ani suratul Kahf ko, yago wanda tare suka yi tafiya ko da shi, to da annabi da shi Yusha'u aka yi. To shine me zaka ce ko?
Wa
Wa ma ansanihu illa shaytana an azkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba ko, ai haka ya ce ko, laqallaqina min safarina haza nasaba ko. To ya ce to kawo mana guzarin mu, mu zauna mu ci wannan, mun sha wahala ko. Yau to shine sai ya ce ab, ai kwa na manta a kissar, ai shi kifin da aka ce masa da waccan kwanaki da muka yi bayani da annan Musa ya yi wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi, bani Isra'ila suka ce kai, anya annabin Allah akwai ko wanda ya kai ka ilimi? Ya ce ai babu. Kaga a zahiri ai babu ne, ko ba haka ba? Gaskiya ya faɗa, hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina ce. Ai shi a matsayinsa na kalimullahi sai Allahu a'lam ko, ya maida abun ga Allah kenan. To shine aka ce fa atabahullah, sai Allah ya ce da shi a'a, akwai wanda ya fi ka, akwai wanda ya fi ka sani, wanda ya san wani abun da kai baka sani ba. Shine annabi Musa ya ce to ya Allah, ya za in samu wannan ɗin nan, a ina zan same shi? Sai aka ce ka ɗauki huti, ka ɗauki kifi ka soya, shine guzuranka, shi za ka dinga ci. Duk inda wannan kifi ya dawo da ransa, to a nan gurin za ka same shi. Saboda ka suka ɗauki kifi, daga shi sai Yushau, suka kama hanya ana ta tafiya.
Wata da watanni abincinsu kifi nan, wannan shi ake ci kawai. Saboda haka suka je suka ja da zango a wani wurin dutse, suka zauna nan sun gaji, aka ci kifi aka yi bacci. Ana cikin bacci sai shi Yusha'u ya farka, sai ya ga kifin nan da suke ci a cikin kwando yana ta fafafafafafafa, sai har ya fito. Yana fitowa kawai sai ya gan shi ya tsilim ya fada ruwa. To shikenan kuma Allah da ikonsa sai yanda ya faɗa ɗin sai ya manta. Da aka farka, annan Musa ya farka, maimakon ya gaya annan Musa sai bai gaya ba, saboda shi bai san an ce inda wannan kifi ya tashi nan za ku same shi ba.
To,
Aka tashi sai aka kama hanya, aka daɗa nausawa, tafiya ake, sai da aka sake gajiya, annan Musa ya ce da shi, to kawo mana abincinmu mu ce. Ce ab, ai na manta cewa ai inda muka zauna ɗin nan kawai abun mamaki ko abun mamaki, fattakaza sabilahu fil bahri ajaban, sai abun mamaki, sai ga kifi malamu da muke ta ci, rai ya dawo ya tashi ya yi tsilin ya faɗa ruwa ban gani. Nan ya ce ah, to ai nan muke nema. Fartar da ala atharihi ma qasasa ko sai aka dawo. To ana dawowa sai aka samu annabi Hadaru a nan gurin. To amma abin da shi inda yake da abin nan, wa ma an sanihi illa shaytan, wai ya ce ba wanda ba abin da ya mantar da ni sai shaytan, shi sai shi ya mantar da ni in gaya maka annabi Musa cewa kifin nan fa ya tashi.
Shaiɗan. Sai shaiɗan. Eh.
To akwai maganganu akan wannan.
To. To.
Mai yiwa za a zo dan shi Yusha'u malaman fassara sun ce shi ma annabi ne.
To. To.
Amma jamhuri abin da suka ce, sun ce sahabin annabi Musa ne, amma bayan annabi Musa ya yi wafati Allah ya ba shi annabci. Saboda haka suka ce in haka ne to babu matsala, zai shedan din zai iya zuwa ya mantar da shi, tunda a wancan lokacin me yake ba annabi ba ne.
To. Biya ba ba Eh.
Shine abin da jamhuri suka ce, ma an sanihu illa shaydanu an azkurahu, ko shi ya mantar da ni.
To.
To mun ji wannan, ka ce Yusha'u sanda yayi wannan ba annabi ba ne, to ya zaka ce da wannan ayar kuma?
Eh. Wa qawlihi an Yusufa fa ansahu shaytanu zikra rabbih.
Wa qawlihi, da fadar Allah madaukakin sarki an Yusufa ko a cikin kissar annabi Yusuf ko wa an sahu shaydanu zikra rabbih falabisa fis sijni bir asnina ko.
Eh.
Na'am, to wai me zaka ce haka? Shi ma ya ce shaidan ne ya mantar da shi.
To.
Lokacin da aka sa annabi Yusuf a cikin kurkuku ko ba tare da laifin da ya ba.
To. To.
To waɗannan ƴan uwansa guda biyu ko sahibai ko guda biyu su ma an kawo su kurkuku.
Eh. Eh.
A ƙarshe annabi Musa, annabi Yusuf yana yawan yin wa'azi a cikin kurkukun nan. To su kuma sai suka yi niyya, ka san yanda bani Isra'ila suke, sai suka yi niyya su jarraba shi, su ga yaya yake. Sai suka ce bari mu je mu yi masa tambaya. To shine suka zo suka yi masa wannan tambayoyin ko da Alqur'ani ya faɗa ko inni ara mi kaza da kaza ko inni ara sab'u baqaratin simani ya akuluhunna sab'un ijafun wa sab'un sumbulatin hudrin ko. Yau ɗaya ya zo ya ce masa shi ya yi ko da ke wannan sarki ne ya yi wannan, amma shi ɗaya ya zo ya ce masa ya yi mafarki yana ɗauke da abu a kansa, tsuntsaye suna ta ci da sauransu. Shi kuma wannan ya ce ya yi mafarki ko yawwa.
Yana shayarwa.
To wannan dai mutanen nasa guda biyu ɗin ko yawwa, to shi ne ɗaya ya fassara musu da mafarkinsu, ya ce ɗaya dai za a kashe shi a ciki, ɗaya kuma zai koma kan aikinsa, ko ba haka ba?
Eh.
Kaga siyasa ta da'awa kenan. Bai ce kai wane kai za ka koma aikinka ba, kai kuwa gashi ba, sai ce ɗaya daga cikinku zai koma aikinsa, amma ɗaya fa kashe shi za a yi, wanda ya ce ya ga tsuntsu yana kaza da kaza.
To.
To shi ne da aka zo kuwa aka bincika aka san wannan ba shi da laifi, wannan kuwa yana da laifi. Da zai fita daga kurkuku sai annabi Yusuf ya ce da shi, to in ka je ka gaya wa sarki, ka ce bawan Allah nan da aka sa shi a kurkuku, wanda mata suka yi masa ƙage, Wanda ba shi da laifi ka tuna masa ka ce ya manta fa da shi yana ciki, dan an ce yayi shekara 9 da watanni ba a ƙara maganarsa ba ma. To shine sai ya tafi. Fa an sahu shaidan. Masu tafsiri suka ce hasanatul abrar ce shi ma ta kama Annabi Yusuf. Ai bai kamata ya ce ai shi ya roki Allah cewa wa illan tasrifni anni asbu ilayhinna ko wa akun minal jahilina, qala as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi ko. To yanda masu tafsiri suka ce kenan, a nan ma kamata yayi a ce an fawwaza wa Allah al'amarin, amma sai ya zaɓi cewa shi kurkukun da ake ce an bai ba za a kai shi kurkuku, sai ya ce to Allah ni na fi son kurkuku. Sai Allah ya ce to shikenan a je kurkukun tunda shi aka zaba ko. To shine da zai fita shi wanda ya tsiran sai ya ce to in ka je ka tuna wa sarki ni fa ina nan har yanzu ba a ce da ni komai ba. Ba an sahu shaydanu zikir rabbihi, sai Allah ya mantar da shi ko ya gaya wa shi sarki cewa akwai wannan kaza, sai da can ƙaziyar sarki kuma da ya tashi mafarkin. To wai me zaka ce gurin wannan fassara?
To wa qauli nabiyina sallallahu alaihi wasallama hina nama an salati yawma wadi
na'am na'am yawmal wadi ko kuma me
yau inna shaydanu.
Na'am. Wai wa qauli nabiyina sallallahu alaihi wasallama, kuma me zaka fassara fadar annabi alaihi salatu wassalam hina nama, lokacin da yayi bacci ko kuma lokacin da suka yi bacci, ifradi ne bi iradatul jam'i, nama da shi da sahabbai ko bayan an dawo daga yaƙi an gaji, rana ta rana, an yi tafiyar dare, da dare ya fara can sai aka sauka, shine asara ko baccin dare. Da aka sauka manzo Allah ya ce to a sauka a wannan kwarin, aka sauka kowa ya sauke kaya. Manzo Allah ya ce to Bilal mu duk za mu kwanta za mu yi bacci, amma kai kar kai bacci, ka zauna ka linga luran mana alfijir, da alfijir ya ke to ka kwalla kiran sallah sai mu tashi ayi sallah ko. Ita ce kissa. Saboda haka da sahabbai da annabi alaihi salatu wasalam duk suka kwanta bacci ya ɗauke su. Bilal ya ce ina kan doki na, ya ce ina kallon gabas tun da ya gaya mu ko ina zaune kawai gabas nake kallo. Ya ce amma da asuba ta kusa, ya ce wallahi wato sai ya zama shaidan yana girgiza ni yadda ka san ana renan ɗan jinjiri ana girgiza shi ɗin nan. Ya ce kawai sai na ji na jingina da abin nan ɗin siddin doki na. Ya ce ai kawai ni ma sai bacci ya ɗauke ni. Shine ba a farka ba ma sai da rana ta kwalle, zafin rana ne ma saboda an gaji, rana ce ta kwalle zafinta. Annabi alaihi salatu wasallam shine farkon wanda ya fara farka. Yace Bilal ya akai me ya faru? Yace wallahi Allah da ya karɓi ran uku kuka yi bacci ni ma shi ya karɓi raina. To shine sai annabi ya ce me ya ce? Inna haza wadin, lallai wannan wadi bihi akwai shaidanun, akwai shaidan a cikin wannan wadin.
Shaitan.
Akwai shaidan a cikin wannan wadin, ku tashi mu ban nan gurin. To wai wace fassara za ka yi wannan?
To, to, to,
Annabi ya ce akwai shaidan a nan din. Shine mai alkali ilai yake so zai mana bayani in Allah yadda.
to, wa ƙauli Musa alaihi salamu fi wakazatihi.
Fi wa kazatihi, haka nan wace fassara za ka yi ta faɗar annabi Musa alaihi salatu wassalamu fi wa kazatihi ko a cikin baƙibɗe ɗin nan wanda suka zo aka samu jayayya tsakaninsa da annabi Musa ko annabi Musa ya mare shi, yana marinsa sai ya mutu.
Eh, eh, to, eh,
Mun faɗi kissar shekaran jiya ina jin ko sai ya mare shi, daga mari kawai sai mutum ya faɗi ya mutu ko. To me ya ce?
Haza min amali shaitan.
Hadha min amali shaydani, haka ayat ta ce ko.
Eh,
Haza wannan al'amarin da ya faru fa yana daga cikin ayyukan shaidan. To ya zaka fassara wannan? Na'am.
to, fa'alam.
To ga bayani nan, alkali Iyad shi zai mana bayani. Yace fa alam, to ka sani
Anna hazal kalama
cewa shi fa wannan zancen, waɗannan duk fassarorin da waɗannan ayoyin,
qad yariddu fi jami'i hadha ala marwudin mustamir al-kalam al-arabi fi wasfihim kulli qabihim.
haza yawwa wato anna hadhal kalama, cewa shi fa wannan zance ko kad yaridu zai iya zuwa Fi jami'i haza, a cikin duk waɗannan da muka farfada na ayoyi da fassarori da kowa da kowa yayi, ala mauridin, abusa magangara, mustamirrun kalamul arabi, abusa iya zancen Larabawa.
To,
za a iya faɗa maka zance gashi a zahiri haka ne, amma wanda kake magana da shi da wanda yake maganar shine zai iya gane abin da aka ce. Shine mauridin kalamul mustamirru kalamul arabi kenan ko? Sai wanda ba mu kenan zai iya zamanta ko? Yanzu samari zaka iya jin, zaka ji suna cewa misali ya san wani ya kwana biyu bai gan shi ba, sai ya gan shi ya sha babbar riga ta shadda da hula, ya ce kai wane, ya ce eh, ya ce wane fa ya shigo gari, wane fa ya shigo gari. Me ake nufi wane ya shigo gari? Kaga bobawa ba zai gane ba, wataƙila daga Zariya ya taho ya shigo cikin birni. Amma ya shigo gari me ake nufi? Ya samu kuɗi, Allah shi gafarta. Shine mustamirru kalamil arabi. Suna yin irin wannan zantuttukan su ɓadda kai in baka gane ba. To duk wannan da muka faɗa, in ji Alƙali Iyad, duk zaka iya ɗora su ma akan haka. Wa an sanihu illa shaytanan azkurahu, a fili ga yanda ka gani, ba wannan ake nufi ba, Allah shi gafarta. Abin da yake so ya ce da kenan shi Alƙali Iyad ko? Zai ba da misali.
Fi wasfihim.
A cikin siffar zancensu.
Kulla
suna siffanta kulla qabihin, Larabawa, al'adar Laraba, duk wani abu mummuna to suna siffanta shi da me?
Min shakhasin.
Mutum ne shi.
Aw fi'ilin.
Ko wani aiki ne, in dai mummunan abu ne.
Bishayaɗini.
Bishaidani.
Shaidani.
Duk abin da yake mummuna sai in suka gada sai su siffanta shi, in baka gane shi ba sai su ce shaidan, saboda shaidan mummuna ne. Amma matsalar shi ne ai ba mu taba ganin shaidan din ba ko? Gashi amma an ce mana, amma a ɗabi'ar ɗan adam ya san shaidan mummunan mutum ne, saboda mummunan halinsa da irin siffarsa da Allah ya faɗa ko? To Larabawa a zancensu suna irin wannan, duk wani mutum da suka gan shi da wata ɗabi'a mara kyau sai su ce shaidan ne, ko kuma wani aiki da za a gan shi mara kyau sai a ce shaidan ne, shine sai su siffanta shi da shi.
Kama qala ta'ala.
Zancen Allah madaukakin sarki ma ya zo da wannan ko?
Dal'uha.
Ka annahu ru'usu shayadini ko? Ka gani dal'uha, ai kawunan wannan bishiya ko? Shajaratu zaqum kenan ko? Innaha shajar ko fi asalil jahim ko? Dal'uha ce ka annahu ru'usu shayadini ko? Bishiya ce a cikin tsakiyar wutar jahannama, rassanta wato kai in wanda ya je ya gani wannan kai ka ce kaman kawunan shaidan ne, kaman kawunan shaidan ne. To kaga ita wannan bishiya ba a santa ba, to amma an ce ta yi kama da shaidan, shi ma shaidan kuma ba a san shi ba, amma an san shi a baɗini mummunan abu ne. To shine fi wasafihim din kenan yanda Laraba suke yi ko? Nan.
Wa qala sallallahu alaihi wasallama.
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
falyuqatilhu fa innama huwa shaytanun.
Falyuqatilhu, ka yaƙe shi, fa innama huwa shaytanun, wannan shaydan ne. Manzo Allah ya ce idan kana sallah ko wani ya zo babu sutura ya zo zai wuce ta gabanka, ka hana shi. In ya dage sai zai wuce, ka hana shi. In ya ƙi, ka tunkuɗe shi. In ya ƙi, falyuqatilhu, ku tsaya ma ku yi muqatala kenan. Ko yawwa mufa'ala kenan. Ku doke doke da shi saboda ba za kar ka bar shi ya wuce, saboda me? Ai shi shedan ne. Amma ai mutum ne zai wuce din ko? Me hikima haka? Siffar da yake so yayi, abin da yake so yayi shine fi'il din, aikin da yake so yayi ya wuce ta gabanka, aikin shedan ne, shine wannan din da ya ce ko? Au fi'ilin.
Wa aidan.
Haka ma kuma.
Fa inna qawla Yusha'a.
To zai maka fassara can ko umma an sanihu illa shaydana azkurahu wattakaza sabilahu fil bahri ajaba. Menene fadar shi Yusha'u?
Fa in qala Yusha'u fa inna qawla Yusha'a la yalzamuna al-jawabu anhu iz lam yasbut lahu fi dhalika al-waqtu
nubuwatun ma'a Musa.
Ma'a Musa.
Yawwa, me Ashafa ya ce fa inna qawla Yusha, a faɗar da Yusha'u yayi na can ma an sani hidin nan ko? To wannan fa la yalzamu nal jawabu, Babu wani jawabi da ya lazimce mu a ce wai sai mun ba da ansa wannan ya fili yake. Bai lazimce mu sai mun yi wani tawili ba, saboda me? Izlam yusbit, ai bai tabbata ba lahu ga shi Yusha'u fi zalikal waqti, a wannan lokacin da suka yi tafiya da annabi Musa, nubuwatin, babu wanda ya ce shi annabi ne a lokacin da suka yi tafiya da annabi Musa. Amma jamhuru sun ce bayan wafatin annabi Musa shi an ba shi annabci. Saboda haka ya faɗi can shedan ne ya mantar da shi lokacin bai zama annabi ba. Saboda haka babu wani lazima da zai mana sai mun yi bayani cikakke. Wannan ma ya isa ko?
Qala Allah ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya ce
wa iz qala Musa
lifatahu ko? Ka gani? Wannan ya nuna cewa ba annabi ba. Lokacin ka tuna ya Rasulullahi lokacin da ko annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce da lifatahu ko ga yaransa. Kaga ai ba annabi ba ne kenan ko? A lokacin bai zama annabi ba.
Wal marwiyu annahu inna ma nubi'a ba'da mauti Musa.
Ga zancen na ya zo ya ce wal marwiyu, mai ashafa ya ce amma abin da dai malamai suka rawaito annahu cewa al'amarin innama nubi'a, sannan dai an bashi annabci ne ba'da mauti Musa, bayan wafatin annabi Musa alaihi salatu wasalam, sannan aka bashi annabta. Ka gani lokacin da ya faɗi waccan magana bai zama annabi ba. To tunda bai zama annabi ba lokacin babu matsala kenan, zai iya faɗa haka.
Wakila ubaila mutahi.
Wata fassara kuma suka ce a'a, dab da lokacin rasuwa annabi Musa ya kusa aka bashi annabci, ma'ana tun annabi Musa yana da rai kenan aka bashi. Waɗancan kuma suka ce a sai da ya rasu.
Wa qawlu Musa kana qabla nubuwwatihi bi dalilil Qur'ani.
Yawwa, da faɗa annabin Musa da ko qabla nubuwwatihi, kafin annabcinsa, Qur'ani, da dalilin Qur'ani ko wai na wancan kissar fa kazahu Musa fa qaba alaihi din, shi ma wai kafin annabcinsa ne wannan ko.
bi dalilil Wa qissatu Yusufa qad zukira annaha kanat
to qabla nubuwwatihi, wai waccan kissa ko fazkurni inda rabbika fa ansahu shaytanu zikra rabbihi ko wala bisa fi sijni bil asinina. To wai ita ma abin nan ne kafin annabta ne, amma dai lamirin ai yana nuna wanda ya fita daga kurkukun ne shine yayi mantuwar. Amma dai ala ayi halin ga fassara nan malamai sun bamu.
Wa qad qala al-mufassiruna في قوله أنساه الشيطان.
Malaman tafsiri sun ce a cikin faɗa Allah maɗaukakin sarki da ya ce an sahu shaidanu, shaidan ne ya mantar da shi, ƙaulaini zantuka guda biyu.
Ahaduhuma anna allazi ansahu shaytanu zikra rabbih ahadu
Na farkon zancen sahibai sijini, ka gani shine zahirin ayar kenan. Zance na biyu can ko fa ansahu shaydanu zikr rabbihi ko yawa shine suka ce ai wanda shaydan din ya mantar da shi, shi ya gaya wa rabbihi sarki ahadu sahibai sijini, ɗaya daga cikin abokan annabi Yusuf a cikin kurkuku shine yayi mantuwar, ba annabi Yusuf ba ne ko?
Ai ansahu an yazkura malaki sha'anu Yusuf alaihi
yawwa salamu, ya ma shedan ya mantar da shi an ya zakura lil maliki, ya tunasar da sarki sha'ana Yusuf alaihi salam, sha'anin annabi Yusuf cewa fa har yanzu yana kurkuku an manta da shi.
To wa aidan fa inna misla hadha min fi'li shaytani laysa fihi tasallul ala Yusufa wa Yusha'a fi waswasa.
haka nan ma dai Fa inna misla hadha, sannu dai cewa misalin shi wannan mancan da ake cewa min fi'li shaytani na daga aikin shaydan ne, to laysa fihi tasallud, ai ba shi da wani tasalidi, ba shi da wani ƙarfi kudura ko da zai iya ala Yusufa akan annabi Yusuf a ce wai shine an sahu shaidani ko kuma Yusha'a ko ma an sani illa shaidani ko akan annabi Yusha'a ko bi waswasin yayi musu waswasi.
Ba zai yi wa nazagin da dai wasiwasi din da ko mun kankantarsa.
To wa inna ma huwa.
Wa innama huwa, sannu dai yanda al'amarin yake.
Yushgilu hawadirahuma.
Yawwa, ya shigilu, yana shagaltar da tunaninsu ne.
Bi umurin
ukhra, da wasu al'amura daban.
wa Tazkirihima min umurihima.
Yawwa, da tunasar da su min umurihima, daga al'amuransu. Mutum yana abu, shaidan ya zo ya ta tunasar da shi, musamman yana bauta Allah ko karatu, dandanan sai ka ji bacci kake ji.
Ma yunsihima ma nasiya.
abinda Yawa, ma yunsihima, abinda zai sa wai su manta da Annabi Yusuf da Annabi Yusha'u din ko ma nasiya, ba fa mantawa su kai ba.
To wa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallama.
Amma fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce
inna haza wadin
bihi shaydanun, menene ma'anar wannan?
Falaysa fihi zikrun tasalludi
Tasalludihi alaihi, ai a cikin wannan hadisin babu inda aka ambaci tasalludihi, wato tasalidin shi shaidan alaihi ga annabi, a ce ya samu wata dama, ya samu wata kudura. A cikin hadisin ba a faɗi haka ba.
To
Cewa aka yi a wannan gurin akwai shaidan, kaga ai ba a nuna a ciki cewa ko ya taba wani ko ya taba annabi ko ya masa wasuwasi ba. Na'am.
Wala waswasatihi.
Ba yawa, kuma bai masa wani wasuwasi ba, bai yi wa annabi ba.
Bal in kana muqtadal zahirihi faqad bayyana amra zalika shaytanu bi qawlihi inna shaytana ata bilalan falam yazal kama yuhda'u sabiyu hatta nama.
yuhaddi'uhu Ya ce a cikin hadisin ma ya ce bal ka ba bar wannan zancen na cewa wai ko mun ganganta wasu wasi yayi wa annabi bai yi ba. In kana bi muqtara zahirihi, idan ma ka lura da muqtarar zahir na shi hadisin ko in ka faqad bayyana, shi kansa hadisin ya bayyana amra zalika shaydan, al'amarin wannan shaydan din da aka ce bihi shaydanin ko, to da kan hadisin ma da kansa yayi bayani, ko kuma annabi alaihi salatu wasalamu yayi bayani a cikin hadisin bi qaulihi, da faɗa annabi, inna shaydana, cewa tabbas shaidan ne a ta bilalan, ya zo gurin bilalu, falam ya zal, bai gushe ba, yuhaddi'uhu, yana rarrashinsa, yana girgiza shi ko kama yuhadda'u sabiyu, kamar yadda ake rarrashin yaro ana girgiza shi, ƙaramin yaro jariri, hatta nama, har sai da Bilal ya yi bacci. To kaga magana kenan, Bilal in ma ka ce shaidan kaza kaza, to gurin Bilal ya zo, ba wai gurin annabin ya zo ba. Shine fassarar hadisin.
Fa'alam anna tusalluɗar shaytana
Anna tasalluta shaydani fi zalikal wadi mace ala bilalin almuwakkil bi qila'ati fajr.
innama kana ala
Fa'alam, malami ashafa ya ce ka sani anna tasalluta shaydani, kaga tasalidi kudurar da shaydan ya samu fi zalika wadi, a wannan kwarin, innama kana ala bilali, ai a gurin Bilal ya zo nan ya sami ikon, almuwakkili, wanda aka wakilta, annabi ya wakilta shi, bi qila'atil fajr, da ya kiyaye alfujir. Ka zauna ka lura mana da alfujir, da ka ji alfujir ya fito ka kwalla kiran sallah sai mu farka. To gurin sai ya zo.
Haza in ja'alna qawlahu
Inna haza wadin bihi shaytan
inna haza wadin bihi shaytanu
tanbihan ala sababin nawmi Yawwa, haza wannan fassarar da muka yi ko ya ce in ja'alna, idan muka saka ƙauluhu, faɗar annabi da ya ce inna haza wadin, wannan kwarin, bihi shaidanun, akwai shaidan a cikinsa, to in muka sa shi a matsayin tambihan ko tambihi ne, faɗakarwa ne ala sababin naumi, ala sababin naumi, a bisa dalilin da aka yi bacci din ani salati, gabarin sallah.
an salati.
Abinda isa ba mu sallah ba akan lokaci, bacci muka yi, shi yasa. Kuma wannan ya faru ne saboda shedan ya zo wa Bilalu. Shine in an yi tambihi akan dalilin da yasa ba a yi sallar ba, shine ya ce in an yi wannan fassara.
To wa amma in ja'alnahu tanbihan ala sababin rahili anil wadi wa illatan Litarki salati wa huwa dalilul musaqil hadisi Zaid bin Aslama.
bihi wa huwa dalilun musaqil hadisi Zaid bin Aslama. Fala itirada bihi ko fi hadhal babi.
Fala itirada bihi fi hadha al-babi.
Shine malam ya ce idan kuma ka ɗauki wata fassara ka ce idan muka sanya shi wannan hadisi ya zamanto faɗakarwa ne ala sababin rahili, abu sa dalilin da zai sa a tashi daga wadin. Ai ana farkawa annabi ya ce inna haza wadin bihi shaydanun, ya ce a tashi, ai sauri a tashi a baggurin. To idan ka ɗauki tanbihi faɗakarwa ce a bisa dalilin da yasa aka yi gaggawa a rahili, a bisa tashi a gurin ko anil wadi ga barin wannan kwari, wa illatan kuma ya zamanto dalili ne na illar tarki salati, abin da yasa aka bar sallar ba a yi ta akan lokaci ba, bihi da shi wannan shedan din ko ya ce to wa huwa dalilu musaqin, shine dalilin ma da aka kawo hadisi Zaid bin Aslama, hadisin Zaid bin Aslama an kawo hadisin ne dan a faɗi dalilin da yasa aka yi maza maza aka tashi, da kuma abin da yasa ba a yi sallah a kan lokacinta ba, cewa fi wadin bihi shaidanu ko shi ne aka ce.
Anil wadi. Latin tarki salat. Wa huwa dalilul. To shaidan.
To in ka ɗauki wannan fassarar wala itirada bihi, ba shi da wata mashkila kenan a wannan babi da in kai wannan fassara babu ba shi da wata matsala ke bai shafi annabi ba, bare a samu wata mashkila da za a ce ana buƙatar li bayanihi ayi cikakken bayani, wartifai ishkalihi, da ɗaukewar mushkilarsa.
Ra'i tare bihi fi hadha al-babi. To li bayanihi wartifa'i shanihi.
Inda ya zo a haka to shi kenan ba shi da wata mushkila, ai baya buƙatar sai an ta tawili iri-iri.
To alhamdulillah.
Mun zo daidai ko? Goma daidai, kuma mun zo fasali daidai. Allah daidai muka faɗa, Allah ya sa ya dace da manufar shi mai littafin, kuma abin da mai daidai ba Allah ka gafarta mana, Allah ka sanar da mu daidansa a gaba mu faɗi daidai ɗin. Allah ka ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda mu mai daidai ba kuma Allah ka yafe mana. Allah ka saka kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ga mutane in asuba ta taho sai su kuma tattakewa a cikin shimfiɗarsu, a cikin zanin rufarsu. Na ce to ko shaɗan ne yake girgiza sun su?
Eh to abin da yake faruwa shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu sallah mai wahala, babu sallah mai wahala a gurin munafukai irin sallar isha da sallar asuba. Shine matuƙar abun nan. Amma mutum ya kamata ya sani cewa ƙiyamun laili da mutum zai tashi yayi da daddare, wato ba ƙaramar ibada ba ce. Wato za ka yi ninkin ba ninkin ba ninki da rana idan ka yi raka'a biyu kafin azahar ko bayan la'asar, inda za ka tashi ka yi raka'a biyu kuma da daddare, to ladan da za a baka na dare ɗin nan Allah ne kaɗai ya san iyakarsa, zai ninka kusan so dubunnai akan ladan da za a baka na safe. To annabi alaihi salatu wassalamu tunda yana son al'ummarsa kuma yana son ya ga mun shiga aljanna da yawa, sai ya sauƙaƙa mana, sai ya ce da mu duk wanda ya sallar isha a jam'i kuma ya zo ya yi sallar asuba a jam'i, to kaman ya yi ƙiyamun laili ne, kaman ya yi ƙiyamun laili ne ko? To kaga muhimmancin sallar asuba kenan. Da za a masallacin juma'a liman yana yin huɗuba, yana yin huɗuba, yana kwaɗaitarwa akan tashin ayi ibada da daddare, karatun Qur'ani ko sallah ko zikiri ko dai wani abu wanda Allah ya yarda da shi. Sai ya ba da wani misali, sai ya ce yanzu yau ɗin nan ba rana ake kwallawa ba? Ka ce eh. Ya ce rana ake ta gaske, in ba dole ba, ba abin da zai saka ka tsaya a rana ko? Ya ce yanzu dan Allah jama'a ku bani ansa, idan aka ce ga inuwa can, aka ce wa zai je wancan inuwar ya tsaya, za a bashi naira miliyan 1. Wa kuma zai tsaya a can rana? Kowa ya yi minti 5, kai minti 5 a inuwa, wannan ma ya je rana ya yi minti 5, kai kuma za a baka miliyan 100. Ya ce dan Allah za a samu wanda zai je inuwan nan kuwa? Ya ce to kamar haka ne fa sallar dare fa, Saboda haka ga mai sauƙi, in Allah bai sa ka tashi ka yi ta ibadar ba, yi ƙoƙari ka sallar isha a jam'i, ka zo kai sallar asuba a jam'i, ka samu abin nan, ka samu wannan garaɓasar da aka ce, tunda na tabbatar duk masu yin wannan sun yi imanin annabi ba zai faɗi ba daidai ba. To ya kamata kowa ya wa kansa karatun tanutsu, ko ba haka ba? Babu wani ko babu fa wani abu fa da mutum zai yi sai abin da ya tanadar wa kansa fa, ko sai abin da ya tanadar wa kansa a ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon tashin mu yi abin nan, musamman ma a irin wannan wata da ake ciki. Allah ya sa mu dace. Na
Karon kalla mutane sai su ce ni ba sai na tashi na yi sahur ba, akwai alheri ne a sahur?
Eh, ƙwarai da gaske mana. Ko tasahharu fa inna fi suhuri barakatun, haka annabi ya ce. Ya ce ku tashi ku yi sahur dan a cikin sahur akwai albarka. Iyanan ya tsaya, wacce ce albarkar? Shi ya fi ka sani, tunda ya fi ka kusa da Allah, ko? Yawwa, duk wani abu da ka sani na alheri fa babu wanda annabi bai nuna mana ba, kawai ya rage namu. Mun ga za mu bi mu bi, shine rabonmu, shine alherinmu, ko ba haka ba? Shine duk abin da irin waɗannan nafulfuli da kake gani, wannan da ake faɗa, tashi ɗin ka yi sahur, ko ruwa ne ka tashi ka sha, ka yi koyi da annabi, ko? Eh, haka ko? Wala yazalul abdu yataqarraba ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu, ko ai haka hadisi ya ce, ko? Eh, in dai kai farilla, Allah ya ce to in dai zaka dinga nafulfuli to ni kuma zan soka. In dai zaka dinga yin nafulfuli to ni kuma zan soka. In ku na soka to shikenan an gama komai, ni ne jinka, ni ne ganinka, ni ne kafarka, ni ne hannunka, ko? Wala ista'azani ya ce la'u'izannahu, ko wala in sa'alani la'udiyannahu. Kaga sai da yayi lamu taukidi, nunu taukidi a gurin, inji Laraba, ya ce in ya roƙe ni bai ce zan bashi ba, ya ce wallahi sai na bashi. In ya nemi tsari gare ni ya ce wallahi sai na tsare shi. To me mutum yake yi saboda Allah, ko ba haka ba? Duk wannan garaɓasar da annabi yake ta baje ta a faifai, kuma sannan hadisi ya tabbatar da cewa sulusul lailal akhiri Allah yana sa mala'iku su sauko kwararo kwararo, haka hadisin ya ce, lungu lungu suke bi, waye mai buƙata ya zo ya faɗa a biyamar, wa yake neman gafara, si ta lissafa, si ta yawo ko ina suna faɗa, sai alfijir ta fito sannan za su koma. To kaga ya kamata mu ribaci irin waɗannan al'amura, kada mutum kidahumanci ne cewa shi a ni ba na sahur. Ka dai daure saboda kai koyi da annabin, tashi ka sha ruwa, shikenan abin ka kayi sahur da niyyar sahur, kayi sahur ɗinka. Kuma gaskiya shi sahur ba a son sa ka yi 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, an fi son sa ka yi can ƙarshe, haka annabi yake yi. An tambaye su tsakanin sahur ɗinsa da asalatu yaya ake, sahabi ya ce ai gwargwadon ka karanta aya 50 muna gama sahur, to gwargwadon ka karanta aya 50 ne wanda za a kirawo asalatu. To kaga ana san ƙarshe kenan. Eh, haka annabi yake a lokacinsa. Haka lokacinsa yana Umar da ya zo ya haɗa mutane ya ce a dinga yin asham, ko? Ai mun karanta a ce a gida ne da muna yin Muwaɗɗa, mun karanta a cikin Muwaɗɗa da ɗalibai a gida cewa sahabi ya ce idan aka idar da sallar asham lokacin Sayyidina Umar, ya ce a guje muke tafiya gida mu fafari waɗanda suke mana hidima, maza maza ka kawo abinci, saboda yanzu ana gama sallah ɗan lokaci kankani sai ka ji an kwalla abu na asalatu. Tun fa lokacin da ake an idar da isha za a ɗora fa abu nan ashan fa, in kai jinkiri kaɗan sai ka ji an yi asalatu. Haka sahabi ya ce a cikin Muwaɗɗa Malik. Eh, to saboda haka ya kamata mu dage, Allah ya sa mu dage, masu kuma wannan abun su ma Allah ya sa su dinga yin sahur ɗan Malam Ahmadu.
Karon kallawa ta ƙarshe, a alaga wata malam, sai ga wa'in suna balle bakin kwalaba a wajen buɗe baki. Haka ya kamata samari a yi ko kuma jama'a su yi? Put sai ga wajen daga kwalaba ko kwakwala.
To Shi ma an duba Muwaɗɗa Malik, akwai hadisin da ya faɗi irin kalar yadda annabi yake yin sahur, a yake yin buɗe baki. Shi dai abin da aka fi so a yi buɗe baki shine an fi so ka yi da dabino, kuma dabinon ma ya zamanto mara, yawwa, ya zamanto mara ko ɗaya ko uku ko biyar ko dai yanda ya zamanto mara dai ake so. Annabi ya ce idan baka samu wannan ba to sai ka yi buɗe baki da ruwa, in ba a samu wannan ba to kuma sai a yi da ruɗubat, haka dai su kankana ne su wane ne, to duk sai a yi wannan. Amma babu inda aka ce wai a buɗe kwalba. Kwalba ita zamani ce. Wato abin da ake nufi shine idan ka buɗe kwalba kawai ka sha abinka, to shi kenan ba ka da wani ladan koyi da annabi, ba ka da ladan koyi. Amma an ka ci dabino ko ka sha ruwan daidai yadda annabi ya ce, bayan azumin kana da wannan ladan buɗe baki ɗin, kana da ladan buɗe baki. Kuma shi haɗarin abin shine wato wanda ana faɗa masa abin da annabi ya yi yana ganin abin sassauƙa ne, saboda haka ya watsar da shi ko. To yana da haɗari a cikin irin wannan al'amuran ko. Alƙur'ani ya hana cewa irin wannan a ce annabi ya ce kaza mutum ya yi nasa mai sauƙi ne. Kuma ba ka da daminan ɗan sha ruwan, kana ɗan sha minti ɗaya ko abin nan, sai kuma ka sha kwalbarka, sai mutum ya sha abinsa, kaga dai ya samu wancan ɗin. Salamu alaikum.
To irin ƙulle-ƙullen da yake mana ko sahur ɗin, sai mutum ya ce in na sahur azumin wahalar da ni yake. To wannan addu'o'i za mu ringa yi don Allah ya shiga tsakaninmu da sherin shaidan? Allah saka da
Allah ya saka da alheri. To ai harkar ta shedan ɗin ce kenan. Dama duk abin da yake ne, ai shi shedan yanda yake shine duk in ya bullo maka, in ya bullo wa mutum ta nan ka sha bai samu nasara ba, to ba haƙura zai ba, ta wani gurin zai koma. Ko mun malintakka, shedan ya san yanda zai yi da kai. Ko bature yana ce experience, ai ya fi ka experience. Tun daga zamanin Annabi Adamu yake, ya zauna da Annabi Adamu, Annabi Yusha'u, Annabi Nuhu, dukkan waɗannan ya zauna da su gaba ɗaya ko. So yana da experience ɗin iri-iri, ya san yadda zai batar da malami, ba nan zai zo gurin jahili ba ko. Yawwa, to shi sa idan ya zo irin wannan abun, addu'o'in da ka saba yi ne, za ka kwanta, za ka shiga ban ɗaki, za ka ci abinci, inda mutum ya lazimci wannan zai yi. In kuma ya ji irin wannan yana faruwa, shikenan ga addu'a nan da annabi ya bayar, sai ka karanta qul huwallahu, falaki da nasi, insha Allah ta'ala za ka sami waraka. Damun da ya maka ya ce wai cikinsa yana ciwo, wannan cikinsa ne ya karya, tunda annabi alaihi salatu wassalamu ya ce zuma tana magani ko. Wani sahabi ciwon ciki ya turnike shi, ya sha zuma bai warke ba, ya zo ya ce da annabi, na sha zuma da kace magani ce, kuma daman an yi zance an yi sa'a ne ko kuma an yi rashin sa'a, sahabin mutumin ƙauye ne, ce ka ce a sha zuma, na sha, to ni ba ban warke ba. Ya ce je ka ka ƙara sha. Ya ƙara sha, ya dawo ya ce ban warke ba. Ya ce je ka ƙara sha. Ya ƙara sha, ya dawo ya ce ban warke ba fa. Annabi ya ce to cikinka ne ya ƙarya ko. To shi ma mai sahur wannan cikinsa ne ya ƙarya. Mu duk cikin mu baya abin nan, sahur ɗin mu muke yi saboda annabi, kuma ba na tsammanin duk anan akwai wanda dan yayi sahur cikinsa yake ciwo. Ya ta ta'awizi, ya ta ta'awizi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi, insha Allah zai daina ji. Ziga shi yayi a wannan. In kana da ilimi ko ka san abu, ta nan zai bullo maka. Yan fo wannan yanzu duk ba haka ba, sai sun tsaya sai su shekara ma suna bin ka su karanta. In kai dan boko ne, ta boko za su, ta hanyar bokon za a bullo maka. In kai dan kasuwa ne, duk wannan a gurin shedan fa suka koya. Wallahi duk a gurin shedan ne, duk shi ya koya musu, shine shugaban su. Duk inda ka kai da wayo, shedan ya fi ka wallahi. Sai dai kawai ka nemi kariya daga Allah, amma in ba haka ba duk takamar da kake da shi shedan yana da ita ninkin ba ninkin wannan. Sai dai Allah ya kiyaye mu.
Alhamdulillah.